La'akari da yanayin yadda lokaci da kuma rayuwa haka
ta canza kenan.
Ta canja. Matasa ana ganin ana zaune kara zube, suke ganin to su ma ya kamata yanzu ta kowane ɓangare, ba ma siyasa ba, su shiga ta kowane bangarori domin su gwada tasu bajinta su gani.
To, a matsayinka na yanzu na matashin ɗan siyasa da kuma yadda kake gudanar da siyasa yau da gobe, yanzu a bisa yanayin yadda siyasa yake wakana a nan yankin namu, musamman arewa maso gabas, ya kake ganin yanayin ci gaban siyasa matasa?
To, alhamdulillah, an samu ci gaba daidai gwargwado, la'akari da yadda matasa suka yunkura yanzu ta kowane ɓangare. Za ka ga matasa sun fito kawai su nuna gadan-gadan su ma fa za su fito a dama da su, saboda su gani yaya su masu ji abin za su iya yi ne ko kuma ya ne dai.
Za su iya yi dai, ban fahimci bayanin naka ba.
In to, ai ka san abin da baka taba yi ba abu ne wanda yake a cikin duhu hasashen shi kake, amma dai kowane matashi yana kyau zaton shi ma in za a ba shi dama ya shiga cikin siyasar, yana ganin akwai tashi gudunmawa ta musamman da zai bayar wa al'ummarsa da ma ƙasa baki ɗaya.
A matsayinsa na matashi wanda zai gudanar da siyasarsa.
matashi
To, Malam Abubakar Sadiq Bayo dai, a yanzu dai kai dai matashi ne kuma ka tashi, amma masu sauraro dai har yanzu wasu ba su ji da cewa ba kai takarar me kake nema a daidai wannan lokaci?
Ina neman takara ne na kansila na wato ward na Gama Daɗi Ward da ke can karamar hukumar Bayo Local Government. Kamar yadda na faɗa daga farko, inda na fito kenan.
Daga nan yankin kake nema. To, Malam Abubakar Sadiq Bayo, za ka ba mu ɗan takaitaccen labari ko in ce me ya ingiza ka koko ya zagayo da hankalinka don ka faɗa siyasa ta wannan fannin kuma kake so har ka zama.